Alaikum jama'a, da fatan masu kallon mu da sauraron mu suna nan lafiya. A yau muna tare da babbar bakuwa, legend. Idan aka ce maka legend, ka san menene? In aka ce maka superstar, to wallahi in suka zo wuri sai ka haƙura ka koma gefe, saboda su iyayen superstars ne. Yanzun nan kada ku matsa, ku jira. To jama'a, a yanzu zan gabatar muku da babbar baƙonmu mai suna Fati Muhammad. A buɗe tas, dole ne in taka rawa a gabanki da ba na shakka. Ai za ka yi marmashi, na riƙe kare na ba na wariya. Allah sarki, barka da zuwa.
Barkan ki dai.
Na ji daɗin ganin ki.
Ni ma haka.
Kuma na ji daɗin da kika amsa gayyatar mu.
To godiya nake.
Abin cikin kwai.
Ya fi kwan daɗi. Kisa karin magana ce ta Hausawa, abin cikin kwan ya fi kwan daɗi.
Kwarai kuwa.
Haka ne.
To, Fati Muhammad.
Na.
Kina ɗaya daga cikin allon madubin dubawa duk wata mace da ta shiga industry da take so ta zama ta ɓangaren acting. Me yasa haka? Menene sirrin?
Kamar me kike so ki faɗa? Kamar sun ganni ne sun shigo, ko kuma menene sirrin da yake ba su sha'awa?
Menene sirrin da yake ba su sha'awa?
To alhamdulillah, a zahirin gaskiya ni a fahimta ta wasu sun gama a baya yanda muke tafiyar da ɗabi'unmu, kuma yanda muke tafiyar da ɗabi'u, yanda muke yin acting ɗin, za su ringa ganin abin reality, gaske ne, tunda abubuwan da za mu yi duka a fim tamkar gaske muke yin shi. To wannan yake ba su sha'awa. Tun ma daɗin zaki ji wata sun rubuto su a lokacin babu waya, zaki ga an rubuto an ce yawwa, za a ce a kawo gida, ina so in shiga fim, ina me. To wannan ina jin burge su da muke shi ya sanya suke sha'awar su shigo fim ɗin.
So babu wani sirri a ciki yake sa kowa yana so ya yi koyi da ke ta ɓangaren acting?
Eh to babban sirri abin burgewa ne a ce yau Allah ya maka ɗaukaka, duk da kowa da hanyar da zai ɗaukaka a rayuwar shi. Yawwa, to shine sirrin su dai, abin yana burge su ne yasa suke sha'awar su shiga.
Kin taɓa aiki da wasu Turawa, sannan kuma yaren Hausa kike yi. Ta yaya, a ina suka samo ki, kuma a sanadiyar aiki da su ya kai ki har kika koma da zama Ingila? Me ya faru a wannan lokacin?
To a lokacin ba zan manta ba, na yi aure. Da aure na fara da aka min da Sani Musa Mai Iska, shi ma actor ne a industry. Lokacin da suka zo, sun zo za su nemi za a yi musu tallar na advert na HIV. UNICEF ɗin sunan kamfanin Society for Family Health. So da suka zo su sai aka ce musu na aure. A time ɗin ba ni suka zo nima ba gaskiya. Sun zo su nemi wani daga arewa, akwai kuma daga kudu. Don lokacin World Cup ne 2001. To da suka zo sai aka ce na yi aure, sai suka ga kowace mota ta wuce lokacin hoto na ne a bus, sai suka ce ni suke so, sai aka ce ai na yi aure, suka ce akai su gurin mijina. Har ga Allah lokacin da na fita waje ni ban iya turanci ba. Ba na ƙarya, duk abin da ban iya ba na faɗi shi na iya. So da aka same shi sai aka ce zan yi talla a South Africa. Sai kuma aka zo aka ce ai amma Ingila za a yi. Na ce musu ni gaskiya ba zan hau jirgi ba, dan that's first time da na fara hawa. Muka zo muka tafi da shi, aka ɗauki wanda zai translation, ni na presenting arewa da Hausa, Fela mawaƙi na kudu, yaron shi kenan, dan shi kuma presenting kudu da turanci. Muka zo muka tafi. So da na je ne abin da ta nuna suke cewa suna so su san mutane muke tafiya da su location. Na ce let's say sometime mutum 20, 25 suka karɓi fim ɗin Sangaya, Mujadalar, sauran fina-finai. Aka je aka duba yanda location ɗin gidajen mai suka je suka yi abin. Idan kin je kin ga yanda suka yi abin, ko kamar nan sun yi shi exactly zaki ɗauka a Najeriya.
A arewa.
Yawa, to da na je na riga muka yi kuma muka gama, sai suka ce ina da talent, why not in zo in shiga acting school a can. Mafarin zama na kenan. Lokacin ina can kwana na 10 na zo aka ana bikin, aka bikin ba Abida ba ne, na bikin akwai dai actress bikin Abida ne. Na zo bikin ta 3 days kawai na juya. So ban da ba sai da na shekara 6 a can. So na zo hutu ne, kuma mama na ni kaɗai ce a wurinta, sai ciwo ya kama su, mahaifina ya rasu, so ba zan tafi ba, Allah bai zan koma ba. Amma sai da na 6 years ban da Najeriya ba, ina zauna a can.
Amma na taɓa jin labari cewa kafin ki dawo har kin rasa muhalli.
Kin rasa abubuwa da yawa lokacin da kike can. Shine sanadiyar da yasa kika yi deciding kawai bari ki dawo Najeriya.
Ai ni ko da nake zaune a can, gwamnatin kasan ita ta bani gida, su suka sani a school da nake koyon English, su suke min dukkan wata ɗawainiya ta. Don a lokacin ma ban da lafiya sun an min operation, komai suke ɗaukar nauyi, ba abin da na rasa. In fact, lokacin zan ma komai nawa na bar shi kawai, na ɗauko akwati guda ɗaya na ce zan zo hutu. So na zo kuma ban koma ba, tunda ba ni na kai kaina ba.
Kin taɓa aure, kin aure Sani Mai Iska, shi ma jarumi ne a masana'antar Kannywood.
Haka ne.
Kuma a yanda muka ji labari shine ke ce kika ce ba kya son aure. Me ya faru?
To alhamdulillah, kafin baki wannan amsar, ina ga Sani Mai Iska ya yi hira a BBC. Kuma ya faɗa mutane rabuwa aure na da shi ba laifi na ba ne. Mutane da dama sun gani kuma ya faɗi. Aure nufi ne na Ubangiji. Allah da ya halicci aure ya halicci saki. Kuma amma halakin da Allah ba su ma shine mutuwa aure. So da mutuwa da haihuwa da komai na rayuwa haƙu ne, in lokacin sai baka isa kai. Na aure Sani don soyayya. Domin in wani abu zan ba time ɗin ina cikin tashi na ba zan aure shi ba. So Allah ne kawo ƙarshen rabon mu, ba ni na ƙi ba, ba shi ya ƙi ba, Allah ne kawo ƙarshen zaman ba za a ƙare ba, shi ne Allah ya Garba auren na dawo. Ai ni ce sanadiyar zuwan shi ƙasa. Ni aka invite na ce ba zan tafi ba sai da mijina, kuma na tafi da shi.
Amma kuma haka kawai ba za ka wayi gari ka ji kawai kana so ka rabu da mutum. Definitely akwai dalili.
Dalilin ba zai taka kara karya ba, wanda tsakanin miji da mata sai Allah. Yanda bai fito ya gawa duniya ba, ni ma bai kamata in fito in gawa duniya ba.
To jama'a, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Fati Muhammad. Kada ku matsa.
Yanzu haka take so a ƙara kiranta makeup fi sabilillahi? Ta kashe wayar ma.
Yanzu shikenan babu makeup babu hoto?
Akwai inda za mu je ki kalli makeup ɗin fuskata a ɗan ƙanƙanin lokaci aka min. Sannan suna yin photoshoot ɗin da kuke so ku yi, duk abin da kuke so suna yi.
Na samu abin posting yau, akwai update.
Bayan gurin ɗaukan hoto da kuma makeup studio da muke da shi. Muna kuma da apartments da muke bayarwa domin biki, suna, birthday party ko kuma zaman ango da abokanansa ko kuma amarya da ƙawayenta.
Za ku iya samun mu a number SSQ4 SMC Quarters, unguwar Dosa, Kaduna State, Photo House.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Wane ne Lawal Ahmad?
Kai, kai, Hadiza. Kin fiye tambaya da yawa.
Bari.
To, Lawan Ahmad tsohon saurayina ne. Lokacin da na bar Najeriya, to na ma kin faɗa sai kin.
A'a, ina ji, ina ji.
To ai na ga kin kaɗa kunne ki.
A'a, kawai ina son su.
Lokacin da na bar Najeriya ban san Lawan Ahmad ba. Lokacin ma bai shigo industry ba. To Allah da ikonsa kuma ina dawowa a gidan Ali Nuhu sai Allah ya haɗa jinin mu kamar wasa nuna yana suna. Har aka kai kuɗin aure, kuma shi ma da Allah ya ba mijina ba ne mu yi aure ba, shikenan ya ƙare ban magana shi shiga wata.
To amma an ce kin taɓa samun matsala da Ali Nuhu akan Lawal Ahmad. Menene gaskiyar magana?
Hadiza. To. Ni ba mu taɓa samun matsala da Ali Nuhu a kallo, amma mun dai samu matsala macen da ta haɗo mu wanda kuma ba lallai ne ki sani ba gaskiya.
Eh to ni ba lallai in sani ba, amma jama'an da suke kallo da sauraro suna so su sani. Sorry.
A ci halaka bar magana.
Obi mi acca hala.
To ɗan halaka miɗa.
Na yi shiru. A da mi vitata mi volwa mi volwata.
To shi kenan mi yetti Usman Dalla.
Yaya kike kallon acting a da da yanzu?
To. An ci gaba ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma akwai matsala.
To menene ci gaban?
Wa ci gaba kamar wurin kayan aiki. Alhamdulillah an samu ci gaba wanda da ba haka ba ne. Wurin ɗaukan recording ɗin aikin da yadda za a fita, especially the location ɗin da sauransu. Na yanzu kuma acting ɗin suna ƙoƙari, amma wasu ba su mai da sana'a serious ba, in sun zo an samu suna ɗaukan abun wasa. Kin ga mu a da ba a ba mu script.
Duk abin da za ka yi daga yin acting ɗin har waƙa, a gurin da ka zo a nan za ka yi shi. Ni kamar Sangaya, ran da za a yi shooting ɗin Sangaya, a ranar na iya waƙa kuma a ranar na iya rawa. Kuma na dawo daga location ɗin fim ɗin Juyin Zamani. To, na san wata ke ba za ki san fim ɗin ba.
Na san Sangaya.
A Juyin Zamani da nake faɗi yau, wato sai na shi lokacin muka gama. So 'yan yanzu kuma da yawa ba su ɗauki, majority ba su ɗauki harkar da serious a kanta ba. Kawai suna amfani da cewa su 'yan fim ne da sauransu, kin gane? To gaskiya bambancin da aka samu kuma da yawa ba kowa iya acting ɗin perfect ba, amma akwai iya mami na waƙa.
Da rawa.
Yawwa, da rawa. To ne kin ga ya sha bamban da yanzu, wanda mu da mun je aikin muka zo yi ka'in da na'i. In location ma ka zo, in wannan gaba yake da kai ma, in zaune kake zaka tashi ka bashi guri ya zauna. Wanda yanzu ba haka take ba, zaka iya maganin wanda ya haife ka wani ma ba lalle ne ka bashi wannan girman ba. Kin ga dole ya bambanta da sauran actress da na yanzu.
Da
To amma nan ci gaba na wuraren kan aiki ba sha Allah ba.
A yanda aka san ki ta ɓangaren siyasa, shekaru da suka wuce kina kan gaba wurin tallata Atiku Abubakar. Amma yanzu sai muka ga cewa an mayar da ke baya-baya. Ba kya tunani kamar suna gani kamar tauraruwarki ta ɗan sauko shi yasa aka yi amfani da sababbi aka jawo su a jiki, ke kuma aka ajiye ki daga gefe?
To alhamdulillah, ni duk wanda zai so ubangida na, wato Atiku Abubakar, ina tare da shi. Yake da na biyu kuma a yanzu a jarumai, ba alfahari ba zan ce babu wanda ya fito in dai jarumi ne yake tallata shi iri na. Still har gobe ina na a yanda nake. Sai dai na fi ƙarfi akan Twitter, amma in kan yi abubuwa na. Yake nan na biyu wanda da suke abun akwai mawaka, ni ba mai waƙa ba ce, amma za su yi waƙa tana ɗaya daga cikin abin da yake tallata ɗan takara. Tunda kai actor ne, ba za ka zo ka ce za ka yi acting akan stage domin ka tallata shi, amma fuska ka za ta tallata mutum. Saboda idan yau an riga an san ka, kamar yadda aka ce tauraro na, alhamdulillah na daɗe ban yi fim ba, amma na gode Allah har gobe daidai gwargwado an sani, wanda in na ji wani wasu ba su zaɓe shi dan popularity ɗin shi ba, ni za su zaɓe shi albarkaci na. So duk wanda suke ina nan a matsayina na Fatima Ahmed wanda nake tallata shi, kuma ba wanda ya turo gwamnati na.
Tana nan a matsayinta na Fati Muhammad. Ba wanda ya mayar da ita baya.
Kin ga ni ban ce wacce ne a tafi. Sister.
A script da acting da kika yi, script da aka baki kika hau fina-finai, acting da kika yi, wanne daga cikin characters da kika yi kika san kika ga cewa kin burge kanki da ba za ki iya taɓa mantawa da shi ba?
Haf, shine fim ɗin Zarge. Fim ɗin Zarge shine wanda ciro kike sani a cikin rami yake ce mu lahira masu tuko, kin gane, yana sa cikin ɗauko ɗan kwaliyar shi dole ki mutu, wanda na fito a Baija. Ba zan manta da shi.
Za ki iya maimaita irin acting da kika yi a wannan lokacin?
Hadiza, shekarun fana da.
Wai da a tunatar.
To, watakila zan ɗan iya jaraba. Wayo! Waya nuna! Baffa ka yi haƙuri ya nuna.
Well done.
Ai ya isa kuma ko?
Ke ma idan za ki kuka a fim, rob ake sa miki?
Ban taɓa sa ko wani abu a ɗiga min ba, naturally nake kuka na.
Ba saboda ba na so kawai in bata miki makeup, amma da na ce miki dan Allah ki dan.
Oh, dama masu acting ɗin yanzu majoratin ku rob ake shafa muku kuma a ɗiga muku ruwa?
A'a, ni dai personally ba a ɗiga min ruwa.
Ok, sauran kenan ana musu.
A ban sani ba.
A'a, tsaya.
Ban sani ba.
Tsaya, tsaya, tsaya. To kin ga ko a to kin faɗi tunda cikin
A ni idan aka ce mini in yi kuka, ya danganta situation ɗin. In dai ana buƙatar hawaye, zan yi hawaye.
To kin ga sauran kenan ko a nan ya bambanta da mu da ku ɗan yanzu. Mu ɗan da komai muna yin shi.
Kowa kuka yake.
Gaske ne za ka yi shi komai da komai saboda shi ne zai burge ɗan kallo.
Makusantanki sukan ce kina yin albazaranci musamman da kuɗi. Yanzu kuɗi zai shigo miki hannu, yanzu za a yi kawai komai ma a yi ya ƙare. Ba kya tara komai. Menene za ki ce musu?
Kai, alhamdulillah, wannan magana na ji daɗin ta. An daɗe ana faɗa. Ba ba ni da tanadi ba, ba kuma albazaranci ba ne, ni mutum ce ba alfahari ba kuma yaban kai ba. Hannuna a buɗe yake. Duk wanda ya sani ina da son yin alheri, shi kuma alheri yana da kyau ka yi shi. Dan wani lokacin ma kyauta ta fi sadaka lada, haka malamai suka ce. To amma Shi sirri ne, in kana yin abu na ɓoyewa dukiyanka ko kuma wani abu sirri ne, duk da in Allah kuma bai ajiye maka ba ka isa ka ajiye ba. Amma ba albazaranci ba, ni dai ina da alheri da kyautatawa al'umma annabi.
Haka ne.
Yawwa.
Kina yin acting har yanzu ko ba kya yi?
Gaskiya ba na yi. Amma na rantsuwa akwai fim ɗin Gidan Danja na je musu ko sun nawa ne, daga shi ma akwai continuity ban dawo ba.
So yanzu misali idan kamar ni yanzu in rubuta script in ce miki ki zo mu yi, za ki iya dawowa? Amma ba wai ki dawo ki tafi ba ki dawo location ɗin ba.
Wato ma'ana dai na gane nufin ki, in kika kira ni kika ce min yau aikin ki ne zan iya zuwa na yi. To, yan kallo kasa ce ko dai dan kina burge ni ne ko zan eh to bayan ke ma akwai ire-iren ku da yawa wanda zan iya zuwa.
Ina burge ta.
Wataƙila zan iya zuwa. Ba ma wataƙila ba zan iya yi, bayan ke ma akwai wanda a industry za su iya ce min Fati zo ki mun, kuma zan ga girman su da mutuncin sun ji.
Ki kaza. Sosai. Ta dai ce ina burge ta. Yawwa. Gidanki kafin ku rabu da mijinki.
Na.
Mutane sun ce gidanki ne, amma da kuka rabu sai zance ya sha bamban. Menene gaskiya?
Kai, kai, kai Hadiza ni dai.
Sorry.
To ba ƙarya ba ne.
Ah.
Gida nawa ne. Duniya ta sani. Daidai gwargwaro ko kuma in ce familinsa sun sani, wasu da cikin masana'antar sun sani. To amma da ya nuna gida ya riga ya karɓe shi sai na bar wa Allah. Kuma shi ma yanzu gashi baya cikin gidan. To gidan duniya kuma a duniya ake samu, a duniya ake barin shi. Yawwa to shine kawai alhamdulillah. Allah zai kawo wanda ya fi wannan insha Allah. Sista Aziza ina so in tambaye ki. Ni ma ta tambayar ita ce. Da za a ce za a cikin mawaƙan masana'antar Kano ki aure ɗaya wa kike ne wa ke tunanin za ki aura?
Babu.
A'a sai kin amsa.
Ana amsa. Na ce babu.
Babu? Anya?
Babu.
To amma kuma shine abin tambaya nan shine. Naga kina hawa waƙoƙin wasu mawaƙan amma me yasa ba ki hawa na sauran, me dalili?
Eh, hawan wasu waƙoƙi na mawaƙa a social media kamar a TikTok ko wani abu. Ya danganta, ba na selecting. Abin da nake yi shine idan waƙa ta yi min daɗi sai in hau.
In ba ta yi miki ba kuma fa.
Wani lokaci ba na gane wasu waƙoƙin. Wasu waƙoƙin kuma kamar yanzu akwai wata waƙar Nazifi, 'yar baka. Kina ji? Waƙar nan dai ta yi daɗi amma yanzu in ba shishshigi ba idan na ce zan hau wannan waƙar ni ba baƙa ba, ni an ce ba fara ba. So ni kuma ba a yi min waƙa wacce zan hau irin a ce 'yan tsakiya tsakiya sai a yi baitutuka ba a faɗa ba, shi yasa wala ba na son in yi wa baƙaƙe shishshigi, shi yasa ban hau wannan ba.
Kin wankan tarwaɗa ce kina tsaka.
Eh, shi ne kawai dalili, amma dai
Kin ce babu abin tambaya, kin ce babu kuɗa. Shin babu level ɗinki ko kuma babu wanda ya miki a cikinsu?
ba zan ce babu level ɗina ba. Ai mace bata fi ƙarfin namiji ba. Sai dai kawai misali ni aka tambaya ko ra'ayina misali zan iya auren wani kaza ban da problem. Ka gane in soyayya ta haɗa ni da mutum zan iya watakila nan gaba. Amma yanzu sai in ga kamar babu wanda zuciyata take ta gamsu da cewa aw shi mawaƙi ne zan iya auren shi. Da yawansu duk abokanai na ne, yayyina ne, ƙannena ne, ƴaƴana ne.
Ai duk wannan magana a'a tsaya. Magana Hausa ce wai aboki namiji aboki mace.
A shi ne nake gaya miki ai, a yanzu zuciyata bata nuna min mutum ɗaya a mawaƙan da zan iya cewa zai iya kasance mijina.
To mu kuma za mu taya da Allah ya kawo mafi alkhairi a cikinsu.
Amin amin. Eh?
A cikinsu na ce.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawan da muka yi da Fati Muhammad. A yanzu za mu je akan games da muke yi. Mutum biyu za ta zaɓi mutum ɗaya a ciki. Kin shirya?
Na shirya.
Ali Nuhu ko Ibrahim Mandawari?
Kai. Ibrahim Mandawari, daɗi na babana shi na zaba.
Abu ukun da za ki iya faɗa mana akan Ibrahim Mandawari.
Alhamdulillah. Tunda na shigo industry farko ma shi na kalla a fim ɗin Hausa na shigo industry fim ɗin Ki Yarda da Ni. Kuma da na shigo ya ɗauke da tamkar ya. Ba wai dan yan muna fitowa uba da ya ba a'a. Mutum ne wanda tunda na shigo ina ƴar ƙaramata yana bani shawarwari masu kyau kuma har gobe dina ba. Kuma a matsayin ya da uba muke. To in ina acting ma da shi ina ɗaukan shi shine ma ubana na gaske.
Wannan dalilin yasa nake ƙaunar shi.
Alhamdulillah jama'a, mun gode sosai.
To, na amsa tambayoyinki, sauran nawa. Ni ma ga tambaya abu biyu da nake so ki ta amsa mu. Hadiza, ina kika fi so? Ƙasar Najeriya ko kuma ƙasar Gabon? Amsa mana.
Sis.
Ba wani sis.
Sis, kina ji? Kina ji?
Amsa min kawai.
Ta ya mutum zai amsa? Ai ni mutane biyu nake cewa a zaɓa. Da kin ce mutum biyu zan iya zaɓa ɗaya. Ai ba zan iya zaɓen Najeriya in bar Gabon, in zaɓi Gabon in bar Najeriya.
Tsaya kan
Ba za ka cire Hadiza daga Gabon ba, za ka iya ka cire Hadiza daga Najeriya ba.
To dakata.
Wannan wani irin abu ne haka?
Kawai ki amsa min, ni ma na amsa miki, ki ma sai ki amsa min.
Gaskiya duka biyu.
A'a. Ba zai yiwu ba. Ki amsa kawai.
A next episode zan iya.
A'a, ni nan ba wani next episode.
Nazifi, me yasa kake min haka? Tsakaninka da Allah, ta ya zan zaɓa?
Ki zaɓa. Zaɓa kawai.
In na ce can za a ce to tattara ki koma. Ni kuma ban ga dalilin komawa ba. In na ce nan za a ce mini kake shishigi, ba wurin ki ba ne ba. Haure ce. To ina ne zan zaɓa? Jama'a ku zaɓan min. Na bar ku zaɓi, na bar muku zaɓi. To jama'a, mun gode sosai da fatan kun ji daɗin tattaunawa wanda muka yi da Fati Muhammad. Dan Allah, ku zaɓan min da Allah, saboda next episode sai in faɗa daga wanne ne daga ciki nake so. Amma ni a tunanina duka biyu ina so.
Yanzu haka take so a ƙara kiranta makeup fi sabilillahi? Ta kashe wayar ma.
Yanzu shikenan babu makeup babu hoto?
Akwai inda za mu je ki kalli makeup ɗin fuskata a ɗan ƙanƙanin lokaci aka min. Sannan suna yin photoshoot ɗin da kuke so ku yi, duk abin da kuke so suna yi.
Na samu abin posting. Yau akwai update.
Bayan gurin ɗaukan hoto da kuma makeup studio da muke da shi. Muna kuma da apartments da muke bayarwa domin biki, suna, birthday party ko kuma zaman ango da abokanansa ko kuma amarya da ƙawayenta.
Za ku iya samun mu a number SSQ4 SMC Quarters, unguwar Dosa, Kaduna State, Photo House.
Kin san idan aka zo nan ana sa mana ana signature.
To.
Za ki yi mana signing.
Kuma dai?
Ko ina kawai ki sa mana hannu. Shi. To yanzu za mu yi selfie.
Okay.
Na gode.
To ni ma na gode. Bye bye. All right, thank you.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Fati Muhammad. Kada ku manta ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Sannan ku yi mana comment, like, ku danna mana ƙararrawa. Na gode.